A dama ba wani abu ne sabo ba, dama kamar yanzu an zo an kaddamar da kwamiti ne wanda zai gudanar a wannan zango na uku. Ma'ana an yi zango biyu tun waccar gwamnati ta gabata, kuma yanzu an sake sabo na uku kenan. Kuma shirin da aka yi shine a duba hanyoyi da dabarun da za a yi don a samu a inganta hanyoyin da harkoki na kasuwanci da kuma haɓaka masana'antu zai inganta a Najeriya, kuma za mu samu canji, tattalin arzikinmu ya ƙaru ya kuma inganta.
Menene ake shirin gani sabo tun da wannan ai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa za a ce?
Eto ai a'a, ai duran da aka yi ruwa in damuna ta kyau akan yanki yabanya, kuma halamu dai sun gwada cewa a yanzu da matakan da aka ɗauka insha Allahu kakarmu za ta yi kyau, za a yi girbi kyakkyawa.
Akwai sababbin dabaru?
Akwai matuƙa, ai kullum a ƙara hikima da dabaru ake yi, don idan aka tada yin abu za a waiwaya a hangi baya, a tuna baya, sannan kuma a hangi gaba, a ɗauki matakan da ya kamata a ja don kowa ya faɗa cikin turba mu samu abin da ya dace da mu.
Ga masu zuba jari na duniya, mafi yawanci an kira sunan Najeriya rashin tsaro ne ke zuwa zuciyarsu. Me kuke domin ganin wannan bai zama matsala a ƙasar ba?
To, alal haƙiƙa ai ko ina a duniya akwai matsaloli na tsaro. Amerika duk da girmanta da haɓakarta, wata rana aka waye kai mata bara kuma aka yi nasara. Saboda haka ko ina duk duniya ba inda babu ƙalubale. Namun dai shine ake daɗa ɓata mu, ake daɗa haskakawa waje, ake kai mu kuma ma wani faɗan ma daga cikin gida. Amma yanzu duk matakan da za mu ɗauka don mu yi gyara hakan kuma ya kasance ya kau, in Allah da za mu yi.